Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 61. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 61. A littafin da ya gabata, littafi na 59, ko in ce littafi na 60, mun dakata ne daidai inda wannan shine kujeranka, barista, kana da mintuna 15 ne kawai. Akwai kyamara, idan kuka yi trying yin wani abu, ka gama ganin shi kenan. Yana magana Obama ya juya ya fita. Ahmad ya zauna akan kujera yana kallon Mahir, a hankali ya ce, "Sannu, ya jikin naka?" A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, tsakanin Mahir da barista da aka kame shi suke tattaunawa. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dan kallon shi Mahir yayi, sai kuma ya ɗauke kai ya ce, "I don't want to kowa to represent me. Why are you here?" Dan murmushi Ahmad ya ce, "Wato Ahmad ya san ka kamar ruwan cikinsa, shi yasa ya gaya mini wannan." Juyo da kanshi Mahir ɗin yayi, ya zuba masa mayun idanuwansa da ba su ma dawo daidai ba, ko kuma in ce ba sa cikin hayyacinsu. Ba kan ƙwayar idanuwan Ahmad. Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Na san all abubuwan nan da kake yi saboda mahaifin yarinyar nan ne ko? I know komai laifi, but you don't have to punish kanka a banza a wofi. A baka sentence a 25 years in prison. Akwai ways da dama da za mu bi mu yi reducing this sentence to the lowest, bai fi duka duka ma ka yi shekara 3 zuwa 5 ba a prison. Mahir, listen to me. If you are going down, I don't want you to go down alone. Dan ba kai ne ya kamata ya ma yi going down ba. In the first place, aka tambaye ni waye Pablo Escobar, ba zan taɓa cewa kai ne ba. You were never Pablo. Matan nan ita ce original Pablo Escobar ɗin. You were just her use paper. Kai kawai dai ita ce kai, ita ce take aiki, kai kuma kake ɗauke da ita." Mahir ya ɗaga idanuwa ya kalli Ahmad, ya ɗan yi murmushi iya lips ɗin shi ya ce, "I have my plans, ban son kai stressing kanka for now, Ahmad. An ce gobe za a yi charging nawa to court ko?" Da sauri Ahmad ya ce, "Yes, but menene plan ɗinka?" Ajiyan zuciya Mahir ɗin ya sauke, yana ƙoƙarin jan jikin shi, ya ɗan yatsi na fuska, kana gani ka san yana jin zafi sosai ba kaɗan ba a jikin shi, ya ce, "Everything at a time. Trust me, ba zan zauna sama da kwana 30 a duk inda za a kai ni ba. My father in law wants me in prison, shi yasa zan shiga prison ɗin nan." Da sauri Ahmad ya ce, "Mahir, baka san ma how dangerous prison is ba ko?" Juyo da kanshi Mahir yayi, ya mai wani irin kallo kafin hankali ya ce, "I was born in prison." Da sauri Ahmad ya ce, "Muguwan matan nan fa, Maryam." Lumshe idanuwa Mahir ya ce, "I will kill her slowly. Tona min asirin da ta yi wajen baban matana is the beginning of her downfall process." Cike da jin daɗi Ahmad ya ce, "Da kyau Mahir, ta yi kuskure da take tunanin ba za ka iya bata taste na medicine nata ba. Ba za ka iya bata taste na medicine nata da ɗanɗano a bakinta ba." Kallon shi Mahir ɗin ya ce, "Ban son ka yi pleading anything. Ban son witnesses, ba na son komai, just confession ɗina ni ne Pablo Escobar da kuma koma wani documents ne suke claiming suna da shi da matan can ta aika mishi. Already ni ma na riga da na admitting to ni ne Pablo. Idan aka kai ni prison, I will tell you my plans. Tell Hamad da Mala da Baba I am fine." Shiru Ahmad yayi yana kallon Mahir, da gaske yaron nan ƙwaro ne sama da yadda mutane ke ganin shi ma. Juyar da kanshi gefe Mahir yayi a hankali ya ce, "Mata na fa?" Dan kallon shi Ahmad yayi yadda ya ga yana kallon gefe, ijiyan zuciya yayi ya ce, "Babanta ya tafi da ita. An kwashe kayan majiya da na je gidan na ga ana idasa kwashe komai." Runtse idanuwa Mahir yayi da sauri ba tare da ya ce komai ba. Baki Ahmad ya buɗe zai yi magana, aka wani kalan bugo kofan ɗakin aka shigo. Hakan ya sa Mahir ɗin ya buɗe idanuwansa. A hankali ya kalli kofan, Ahmad ma ya juya ya kalli kofan. 'Yan sandan waje da ke gadin ɗakin su suka biyo baba ciki da sauri, suka kasa mai magana don shakka babu suna shakkan baba. Da ya shiga kiran Obama a waya ya fita waje. Wani irin kallo baba ke ma Mahir kamar zai zo wajen ya kashe shi, ya kashe shi haka yake ji. A hankali Mahir ya sauke kanshi ƙasa tare da sauke ajiyan zuciya. Cikin kakkausar murya baba ya ce, "Me kama Fatima? What have you done to my daughter? Mun kasa gane kanta har yanzu." Lumshe idanuwa Mahir ya buɗe yayi shiru ba tare da ya ce ma baba uffan ba. A zuciya baba ya tawo gaban gado da sauri Ahmad ya ce, "Yallaɓai, kar ka kuskura ka taɓa Da sauri Mahir ya ce, "Ahmad." Shiru Ahmad yayi yana ma Mahir mugun kallo. Baba ya karaso gaban gado ya tsaya kan Mahir yana kallon fuskar shi dake ƙasa ya ce, Baba ya karaso gaban gado ya tsaya kan Mahir yana kallon fuskar shi dake ƙasa ya ce, "Me kama Yasmin?" Dan ajiyan zuciya Mahir ɗin ya sauke for the third time, kamar ma ba zai kalli baba ba. Sai kuma can sai kuma ya ɗaga kanshi ya kalli baba. Ido cikin ido, baba kaman ya caka ma idanuwan Mahir wuka haka yake ji. Abun ya tsaya mai ya ce, "Kamin magana, na ce maka me kama Yasmin, tantirin yaro?" A hankali Mahir yana kallon baba cikin idanuwa babu kuke zo ya ce, "Babu abun da na mata baba, is love. Fatima na son Mahir." Hannu baba ya daga a zuciya zai kama wuyan rigar Mahir daidai lokacin Obama da 'yan sanda suka kira. Ya shigo ɗakin da gudu ya ce, "CP Ibrahim." Kaman ba baba aka kira ba, caku mai wuyan rigar Mahir ɗin ya a zuciya ya ce, "Ni kake gaya wa love ne? Kai kana ganin idan ka fi ƙarfi na, ka bi yadda ka bi, ka auri ‘yata, ka ɓata rayuwanta, ka wulaƙanta ta, Allah zai barka ne? Bara ka ji Pablo, ba love ba, ko lobayya ne, billahi lazi kai da ‘yata har abada ba za ka sake mu'amala da ita ba. Ba za ka ƙara ganin, ba za ta ma ƙara ganin ka ba har abada, kuma in dai ni ne na haifi Fatima, ubanta ne ni. Zan mantar da kai, na yi maka alƙawari sai na mantar da ita kai. Na yi maka alƙawarin wannan, kuma ka je za ka gani Zax." CP Ibrahim, Obama ya kira baba da kakkausan murya yana kama hannuwan shi, hakan yasa baba ya saki Mahir din da ya yashe sosai cike da masifa ya ce, "What Obama, idan yarka wannan criminal din ya aura, how will you feel? Don't tell me rubbish please." Baba ya ture Obama a zuciya ya wuce fita. Obama ya duba wuyan Mahir din da ya shaku sosai, a dan hankali ya ce, "Are you okay? Ko na kira maka doctor?" Ba tare da Mahir ya kalle shi ba, magana ciki ciki ya ce, "I am fine, thanks." Cikin fushi Ahmad ya ce, "Yallaɓai, idan wani abu ya sami client ɗina, I will sure you zan je na haɗa ƙarfi da ƙarfe na kai ƙaranka, and I will surely document this incident da na yi witnessing da idanuwa na, na ba da kuma a court. A natse Obama ya ce, "Calm down, hakan ma ba zai ƙara faruwa ba kaji." Ya kalli agogo ya ce, "It's time, kai ma za ka iya tafiya." A zuci Ahmad ya kalli Mahir ya ce, "I will see you tomorrow, okay?" Gyaɗa mai kai kawai Mahir ɗin yayi, ya lumshe idanuwa suka wuce suka fita tare. Babu abin da ke ran shi da ke damun shi irin Yasmin. All abubuwan nan ba shi ne ke gaban shi ba, Yasmin ce a gaban shi, Yasmin ce kawai yake tunawa. Ya san bata ci abinci ba, he knows tana can tana ta kuka. He knows tana can she sad, certainly sad ma tana cikin tsananin tsananin zafin bacin rai. Tana tunanin halin da yake ciki, irin halin nan na rashin jin daɗi. Ijiyan zuciya ya sauƙi a zuciyar shi na bugawa sosai, a hankali ya ce, washe gari wuraren ƙarfe 10 'yan sanda suka shigo ɗakin. Mahir na sanye da wani riga da wando sababbi wanda Obama ya kawo mai yau da safe. Bayan ya yi wanka ya yi sallah da kayan jikin shi sun ɓaɓɓaci da jini, Obama ya shigo ya ce, "Gashi, it is time for court, Pablo." Ƙarasowa gaban gadon yayi ya buɗe falo ya ce, "Kyakkyawan yaro irin ka, ga ka very young, just 32, ga ka so educated. Ban taɓa tunanin za ka iya wasting rayuwanka a nonsense life ɗin nan ba." Sauka Mahir ɗin yana jujjuya agogon hannun shi da suka yi wani tsami saboda ankwa. Aka kawo wani ankwa aka sake sa mai a hannuwa da kafa, aka rirriƙe shi aka fito da shi, aka saka shi a bayan wata mota na ɗaukan criminals. 'Yan sanda suka shiga, sannan motocin 'yan sanda kusan guda 10 suka biyo baya a bayansu, biyar a gabansu, a tsakiyansu, kamar ma an ɗauko kasurgumin criminal. Har zuwa babban kotun birnin tarayya suna fakin a kotu aka fito da shi. 'Yan jarida da 'yan news sun fi 200, ɗaukan shi hoto kawai ake, ana ƙoƙarin tambayan shi amma polisawa ba su bari ba. Aka wuce da shi cikin kotu. Suna shiga cikin kotu ga Ahmad Hamad, Baba Makaho da Mala duk suna tsaitsaye. Obama ya buɗe masa hannuwa da ƙafa ya ce, "Za ka iya magana da lauyanka." Aka sa 'yan sanda biyar. Hada idanuwa Mahir yayi da Hamad da har idanuwan shi sun cika da ƙwalla, dan hararan shi yayi ya ce, "Wai kai gan kome saka kuka yake ne?" Hararan shi Ahmad yayi ya rungumo shi a hankali, sai kuma ya dago yana dudduba ciwukan jikin shi. Dan yatsi ne fuskansa kawai Mahir din ya ce, "Ina fa lafiya, kar ka ɗaga hankalinka." Baba ya riƙe a hankali ya bubbuga kafaɗan Mala dan he is even stronger than them. Katin a hankali Ahmad ya ce, "Mu je ciki ko?" Ciki suka shiga, daidai alƙali na zuwa aka tashi duka gabaki ɗaya mazauna kotu. Sai da alƙali ya zauna ya ba da izini a zauna. Wani ya tashi ya ce, a yau 1 ga wata za a yi shari'a akan Mahir wanda aka fi sani da Pablo Escobar, wanda ke harkar miyagun ƙwayoyi, sannan Kwamishina na police Ibrahim Ibrahim ya shigar da wata sabuwar ƙara akan shi kamar haka: kidnapping yaran shi guda uku, threatening diyar shi da kuma aurenta da yayi yanzu na tsawon wata ɗaya. Dukowa Barista Ahmad ya kai bakin shi sai kunnen Mahir ya ce, "Mahir, wannan ƙaran da baban yarinyar nan ya shigar ya ɓata komai. I have to talk. Ɗaurin rai da rai ne ta waɗanda aka kama da kidnapping. An canza hukuncin, yanzu kisa ne. A da ɗaurin rai da rai ne, amma a yanzu an canza. A da ɗaurin rai da rai ne duk wanda aka kama da kidnapping, amma an canza hukuncin, yanzu kisa ne." Girgiza kai Mahir ɗin ya ce, "Idan kai wata magana Ahmad, zan cire ka a matsayin lauya na. I will represent myself." Shiru Ahmad yayi yana kallon Mahir ɗin. Dan at this point tsakanin shi da surukin nashi CP bai san waye fi wani taurin kai ba. Kiran Mahir aka yi to chamber, hakan yasa ya tashi a hankali ya wuce wajen, ya tsaya yana kallon Baba, Baffa, Ammi, Yaya da Baba Ƙarami da suke zaune a cikin kotu. Haɗa idanuwa ya da Ammi da ke kallon shi kur, kasa jure kallon ta yayi, ya sauke kanshi a ƙasa a hankali. Lauyan da ke representing ɗin Baba ne ya tashi ya je gaban Mahir ya ce, "Duk da ka riga da ka yi admitting kai ne shahararren ɗan harkar miyagun ƙwayoyi, wato drug dealer, zan so kotu ta ji daga gare ka, kai ne Pablo Escobar Africa, Mahir?" A natse, looking damn composed and charismatic, Mahir ya ce, "Ni ne." Gyara zama Baba ya ƙara yi, lauya ya ce, "Kai ne kai kidnapping yaran CP Ibrahim Ibrahim mata guda uku masu suna kamar haka: Fatima Ibrahim, Aisha Ibrahim, Khadija Ibrahim?" A hankali Mahir ya ce, "Ni ne." Lauya ya ce, "Kai ne kuma kai blackmailing diyar CP ta farko Fatima, ka zo har gidan ubanta ka aure ta, kuka yi zaman kwana 28 a matsayin ma'aurata?" Dan shiru Mahir yayi kafin ya can ya ce, "Ni ne." Baki lauya ya buɗe zai ƙara wani tambayar, Mahir ya ɗaga mai hannuwa ya ce, "Ba sai ka sake cewa komai ba, na riga da na amsa duk wata laifuka na. Na zo nan ne to get punishing for my crimes, ba wai na zo na gardama da kowa ko wani abu ba." So sai Ahmad ke kallon Mahir kaman ya zo ya rufe shi da duka. Lauya yayi wani murmushi victory ya ce, "In that case shikenan, tambayoyin nawa ma sun ƙare." Ya je gaban desk nashi ya kawo all the evidence, ya je ya yi submitting. Alƙali ya tambayi lauyan Mahir ko yana da abin da zai ce, ko yana da ja, ya ce a'a. Aka ce je ya zauna. Mahir ma ya koma ya zuba ma alƙali. Alƙali sai ya shiga rubuce-rubuce, kusan kamar mintuna 15 yana rubuce, ya ɓata yana rubuce-rubuce, yana kuma reviewing everything, sannan ya yi gyaran murya. Bayan kotu ta saurari wannan shari'a ta kuma yi nazari a kai, kotu ta yaba da yadda Mahir Mahir bai wahalar da kotu ba, ya faɗi gaskiya duk abin da ya faru. Ga hukuncin da kotu ta yanke ma. Alƙali ya yi shiru yana gyaran gilasis idanuwan shi ya ce, "Kotu ta yanke wa Mahir Mahir zaman gidan yari na tsawon shekaru 25 for laifinsa na sai da miyagun ƙwayoyi da yake yi. Sai kuma kotu ta yanke mai hukuncin kisa a bisa kama shi da aka yi da laifin kidnapping. Sannan kotu ta yanke mai hukunci na biyan mahaifin yaran da ya yi kidnapping miliyan 10 10 su uku bisa ga tsorata da damuwa da ƙunci da firgici da emotional stress da ya sa yaran suka shiga. Kotu ta zo ƙarshe. Alƙali shiga. Kotu ta zo ƙarshe. Alƙali ya buga ganga gam gam gam. Ahmad ya rungumi Baba gam gam, ya saka fuskan shi a ƙirjin Baba. Wasu hawaye na baƙin ciki suka sauko mai jin an yanke ma Mahir hukuncin kisa. Malama idanuwan shi suka yi jazur, zuciyar shi kamar za ta fito. Baba ya taso har zuwa gaban Mahir da aka sa ma anko a hannuwa za a wuce da shi, ya kalle shi ya murmushi ya ce, "Only that shine abin da wanda ya wulaƙanta rayuwar ɗiyata ya yi deserving. Our case bai ƙare a nan ba, ka jira sammacin sakin ‘yata daga shari'a court." Da wani kalan sauri Mahir ɗin ya kalli Baba, gaban shi ya wani kalan mugun faɗuwa dum. Runtse idanuwa Yasmin ɗin ta yi, ta yi bala'in jin zafin shiga da Mahir ɗin ya mata kamar ma ana. To, wannan kenan. Runtse idanuwa Yasmin ta yi, ta yi bala'in jin zafin shigan da Mahir ya mata kamar ana. To, wannan kenan. Tunda abun nan ya faru, Baba bai taɓa jin joy, wato tsantsan daɗi da jin daɗi da satisfaction a ran shi ba irin yanzu. Ganin ƙarara.
Rashin jin daɗi akan idanuwan Mahir. Wucewa yayi yana murmushi, zuciyan shi fari ƙal, ya tafi wajen su Ammi da Baffa da duk ke tsaye suna kallon Baba. Hamad bakin ciki yasa ya juya fu ya fice daga kotun. Mahir da ke kallon Baba aka ƙarasa saka mishi ankwa, aka wuce da shi, aka sa shi a motan da zai transporting nashi zuwa prison Abuja. Suna kaiwa prison din aka fito da shi daga mota, aka kai shi wani office, aka ba shi kayan 'yan prison, riga da wando ya saka, aka karɓi komi nashi, aka kai shi wajen hoto, aka yi mishi hoto. Sai ga prison warden nasu ya zo mai suna Emeka Philip. Magana yana ganin Mahir yayi wani irin dariya ya ce, "Welcome home, Pablo Escobar. Na tabbata you will sure have a good time a nan. Is home, handsome guy." Kallon shi Mahir ɗin ya daga sama zuwa ƙasa, yayi wani irin kalan shiru. Aka ba shi takalmi da socks ya zauna ya saka. Sannan security suka riƙe shi. Warden ya ce, "Let me do the honor. Dole na kai ka da ɗakinka da kaina. Yau muna da babban bako in our luxury home." Ya yi gaba, ana biyo da Mahir ɗin a baya. Suna shiga ɓangaren da inmates suke aka fara ihu ana jijjigo ƙofofi, ɗakin su na ƙarfe ne. Ana ihu ana irin wannan abubuwan da ake yi a cikin prison. "Pablo, Pablo, Pablo." Warden ɗin ya juyo ya kalli Mahir da ke biye da shi a baya ya ce, "Wow, na daɗe ban ga wanda inmate suka ma wannan great welcoming party ɗin nan ba, duk sun ganka ma a TV news. You are a celebrity." Sai kuma warden ya tsaya ya ɗaga murya yana tafi kamar ma Agboro ya ce, "Let's welcome the famous Pablo Escobar. An kama mana drug kidnapping." Haba, zo ka ji ihu da buge-bugen ƙarafunan ƙofa. Warden ya ce, "And he is here for life." A tafa mishi. Zo ka ji tafi da dariya da ihu duka. Mahir duka ya bi su da kallo kafin nan warden ya ci gaba da tafiya har zuwa wani ɗaki C40. Aka buɗe, bunk huɗu ne a ɗakin. Ga mutane guda uku cikin ɗakin. Warden ya ce, "Say hello to Romy. Ku babban kaya na kawo muku fa, Pablo Escobar da kanshi." Tashi 'yan ɗakin suka yi, ka gansu irin 'yan daban nan ne, duk suka kalli Mahir suka ce, Ya taho mana ne ya eya ne?" Warden ya ce, "Ba eya ne a nan kuma kun sani, ba eya ne a nan kuma kun sani." Ya kalli Mahir ya ce, "Shiga." Ciki Mahir ɗin ya shiga a hankali, sannan ya juyo ya kalli warden ɗin ido cikin ido, shi ma warden ya kalle shi na kusan kamar saƙon 5, sannan ya yi murmushi ya nuna bunk ɗin sama da ke empty ya ce, "Ga gadonka nan. Kaman ƙarfe 3:30 za ku fito a ci abinci, masu sallah su yi. Akwai ayyuka kaman aiki a library, clinic, wanke bayi, aikin kitchen, mechanic, welder, laundry da sauransu. Idan ka fito za a kawo ka office ɗina ka zaɓi one and be watch football. Saboda an maka great welcome ɗin nan baya nufin ana son ka celebrity a prison, means yanzu haka akwai hawk bounty a kanka, so be smart and be vigilant." Yayi magana ya juya ya fice, aka kullo kofan ɗakin da ke. Bin ɗakin Mahir ɗin yayi da wani kalan kallo yayi shiru. Inmate ɗin sai kallon shi suke. Ɗaya daga cikin su ya ce, "Oga, yau da gobe ne zaka saba da ɗakin." Ijiyan zuciya Mahir ɗin ya sauke, ya taho a hankali ya hau bunk nashi na sama ya kwanta a hankali yana yatsine fuska don jikin shi duka duka ciwo suka mai, domin ciwukan ne a jikin shi ba su ƙarasa warkewa ba aka kawo shi wannan gida. Sosai ajiyan zuciya ya sauke tare da lumshe idanuwa. Yasmin kawai yake gani, Yasmin ce his biggest matsala a yanzu. Kawai dan shi namiji ne kuma ma yana da dauriya da yanayin da zai shiga, da yanayin da zai shiga ko to da sai ya fi na Yasmin ɗin sau dubu. Ya yi so deep a talk. Aka buɗe ƙofan ya ji hayaniya, bunke shi ya taso ya ce, "Mu je break mu yi sallah." Kallon shi Mahir ɗin yayi, ga tabon sallah na a goshin yaron. Saukowa yayi suka fice suka jera shi da yaron, sai kallon Mahir ɗin ake. Wasu som na hararan su. A haka dai suka je suka yi alwala, suka hau yin sallah, sannan suka tafi dining. Abinci da ake rabawa ya kalla, tiren wasu teɓa da miyan agushi da nama. Ya tsine fuska ya juya zai fita daga layi, da sauri wani ya riƙe mai hannuwa ya ce, "Don Allah Pablo, idan ba za ka ci ba ka karɓa ka bani." Bin wanda ya riƙe mai hannuwa Mahir ɗin yayi da kallo, da sauri ya fisge hannuwan shi ya juya da sauri karɓan abincin ya juya ya bashi, ya wuce ya je ya zauna ya shiru. Aka hau dariya, hakan yasa ya ɗago kanshi daidai nan wasu security suka zo suka ce, "Let's go." Tashi Mahir ya bi su a baya har zuwa office ɗin prison warden.
Bude ƙofa suka yi, Mahir ya shiga, suka jawo ƙofa suka rufe. Wadan na zaune akan kujeran shiga, taba a hannuwan shi ya kunna ya riƙe, yana kallon Mahir ɗin da ya shigo. Mahir ya ɗan taɓe baki ya ƙaraso gaban tebul ɗin. Instead of ya zauna akan kujera, zama yayi akan tebul ɗin, ya mika hannuwansa cike da iskanci ya karɓe taban da ke hannun wadan ɗin. Wadan ya kai bakin shi ya zuba sosai, sannan ya zuƙi taban sosai, sannan ya cire tare da juyowa ya buso hayaƙin. Hayaƙin saitin fuskan wadan ya buso shi, kallon shi kawai mutumin ke yi wiwi ɗin nan. Sannan Mahir ɗin ya ijiye karan taban akan ashtray, tunawa da Yasmin da ya a rayuwarsa. Ya sauka daga kan tebul ɗin ya zauna akan kujera, ya ɗaga ƙafafuwan shi. Ya gyara musu zama, sannan ya ɗaura ɗaya akan ɗaya. Kan tebul ɗin ya karkaɗa ƙafansa, kana yana kallon wadan da ya wani kalan dariya ya ce, to, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 62, wanda a nan littafi na 61 ya zo ƙarshe. Mu haɗu da ku a littafi na 62 domin jin yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa ko.